Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu. Littafi na uku, kashi na 57, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sake burosh ya ya wanke fuskar shi tukunna ya fito, hannun shi ya ɗora kan ƙugun shi yana kallon ta da fuskar shi jike da ruwa. Wa ya sa ki girki? Kin taɓa ganin amarya na girki? Washe garin tarewarta? Hannuwanta duka biyun ta sa tana rufe fuskarta da su. Ƙarasawa Dawud ya yi haɗe space ɗin da ke tsakaninsu. Yana sa hannuwan shi yana sauke nata, sannan ya haɗa fuskar shi da tata. Ya kika tashi? Sannu da aiki, ya faɗi. Ta ce alhamdulillah, kaifa? Cikin farin ciki murmushi ta yi tana rintsa idanuwanta. Hakan ya sa shi yin dariya yana sumbatar ta. Kamin ya kama hannunta yana zaunar da ita, kicin ɗin ya nufa. Har ta dafa ruwan zafi, don haka ya ɗauko musu da cups ya dawo. Ya koma ya ɗauko musu kayan haɗawa da kanshi. Ya haɗa musu tea ɗin ya miƙa mata nata cup ɗin. Karɓa ta yi, sannu da aiki. Ke kika yi aiki ai, ya faɗa. Tare suka karya har suka gama. Hana ta yi ta wani abin, shi ya kwashe komai ya maida kicin ɗin ya dawo ya zauna kusa da ita. Hannunta ya kama yana dimtsewa cikin nashi kamar an ce za a ƙwace mai ita. Ba za mu je gun Zulfa ba? Zan je, ya amsa mata. Ta ce za ka je ko kuma za mu je? Zan je dai, ke kam ina za ki fita? Ba ki san amare sai sun yi shekara ɗaya suke zuwa wani wajen ba? Numfashi Yumna ta ja tana kallon fuskar shi da ya tamke, babu alamun wasa. Don Allah da gaske kake? Da wasa ya yi magana, sai da ya faɗe ta yake jin ta zauna mishi. Yanzu yake sanin yana da kishi ba ɗan kaɗan ba. Tunanin za ta fita wasu su kalle mishi mata kawai yake, kan shi na ɗaukar zafi. Za mu je amma ba yau ba, ya faɗi. Ko ba ta shekara ba, in ba wani babban dalilin ba baya jin akwai inda za ta je. Gyara zamanta ta yi tana ɗora kanta a kafaɗar shi. Sun ɗan jima a haka kafin ya ji za ta zamo daga jikin shi. Bacci ta yi, gyara mata kwanciya ya yi kan jikin shi sosai yana mamakin nauyin baccinta. Ko gifta mishi kai yana bacci kai sai ya buɗe idanuwan shi. Yanayin yadda suke na mishi daɗi, ƙyale ta yana juyawa ya ɗauko wayar shi da ke ajiye kan kujera. Yana duba agogo, duka ƙarfe 10 saura minti 5. Ƙyalewa ya yi, in Yumna ta tashi daga baccin sai ya tafi asibitin. Ya san mami sai ta yi faɗa ta ce ya bar 'yar mutane a baƙon waje. Yanzu kam duk hankalin shi ya yi wajensu, yana son ya ga ya suka kwana. Da sallama ya shiga cikin gidan, ga mamakin shi momi ya samu a falo zaune. Cikin sanyin murya ta amsa sallamar shi. Gabaki ɗaya baya son yanayinta, damuwa ce shimfiɗa fuskarta. Ta rasuwar Arif ta rame ta yi duhu sosai, ga fuskarta na mishi wani iri saboda bai saba ganin ta babu kwalliya haka ba. Musamman yau da ko ɗan kunnayen gwal ɗin da takan yi ma kunnuwanta da hannayenta ado da su duk babu. Idanuwan shi ya sauke gefe ɗan shi da ke bacci kan kujera kusa da momi, dan da har yanzu ko sunan shi ma bai sani ba. Bin inda idanuwan Labib ɗin suke momi ta yi tukunna ta mai da dubanta kan fuskar Labib ɗin. Ya kai mintuna 2 yana nazarin yaron kamun ya samu waje ya zauna. Ina kwana momi? Lafiya ƙalau, Mardiya ta kai maka yar aikin ko? Eh, can na bar ta ma da yake. Ya tambaya a ɗan daburce ya ce ya yake? Gyara zama momi ta yi, muryar ta ɗauke da wani yanayi ta ce, na san ɗanka ne Labib, Wace ce babar shi? Ta ƙarasa tana zuba ma Labib ɗin idanuwa. Cikin kwanakin nan ta gama gane rayuwa ba komai ba ce. Ɗan da ke gefenta kaɗan ne daga cikin rikicin da rayuwa ta ƙunsa. A yanzu matsayin yaron yanda aka same shi bai dame ta ba, sama mishi rayuwa mai kyau ita ce damuwarta. Ban sani ba, wallahi ban sani ba. Ko sunansa ma ban sani ba, abu ɗaya na sani, ɗana ne. Ina jin hakan har zuciyata ko da kamannin shi ba su nuna ba. Labib ya faɗi muryar shi na rawa. Jin Momi ta yi shiru ya sa shi saukowa daga kan kujera. Gwiwoyin shi a ƙasa yana ɗorawa da, "Na san kuna fushi da ni ke da Daddy akan Zulfa da kuma yaron nan. Dan Allah ki yafe min Momi, na kunyata ki." Katse shi Momi ta yi, hawaye sirara na zubo mata. "Ka tashi Labib, ko da ka min laifi na yafe maka. Yaushe na zauna a rayuwarka balle har in nemi yanke maka hukunci kan abin da ka aikata, har in tuhumi tarbiyyarka bayan ban baka ita ba?" Ya san gaskiya Momi take faɗi amma baya son damuwarta. Ganinta a wannan yanayi ba ƙaramin nauyi yake ƙara ma zuciyar shi ba. Tashi ya koma kan kujera. "Na biyo in gaishe da ke ne, zan je in duba Zulfa, tana asibiti ita ma, sai in biya wajen Mamdud." Ta ce, "O Allah, me ya same ta?" Ya ce, "Bari ta yi." Labib ya daɗa ɗan kalmar da Turanci, ta fi mishi sauƙin faɗe a gaban Momi. Yana kallon murmushin da ya bayyana kan fuskarta kamin ya ɓace. "Allah ya ba su lafiya, ka gaishe da su. Insha Allah," ya faɗi yana miƙewa har ya kai ƙofa ta shi Labib. Jiyowa ya Atifa. Da mamaki Labib yake kallon Momi, karo na farko da ta kira Atifa da sunanta ba da asalinta ba. Karo na farko da ya ji damuwa a muryarta kuma akan Atifa. Abin mamaki yake bashi. Matar da ke zaune yake kallo, komai nata ya sha bamban da Momin da ya sani. "Ko baka ji ba na ce a jikin Atifa?" Sauke numfashi ya yi, "Da sauƙi sosai, ɗazu aka sallame mu." Ya ce, ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi, kai mata sannu. In ka koma ka kira ni mu gaisa. In na ji dama-dama zan zuwa gidan duba ta." Wani mamaki ya sake kama Labib saboda Atifa ya sa Momi ba ta taka gidan shi ba tun ana ganin shi. Shi ma da ƙyar lokacin a hanyar ta ta zuwa airport ta biya ta sa mishi albarka. Amma dai da kafarta ba ta sake zuwa ba tun da ya kawo Atifa gidan. Asali ma in ba dole ta kama ba, ba za ka ji maganar Atifa a bakin Momi ba. In kuwa ta furta to ba magana ba ce mai daɗi. Amma yau ita da kanta take cewa a kira waya su gaisa da Atifa. Da kanta take faɗin za ta taka gidan shi, murmushi ya ƙwace mishi. "Na gode sosai Momi." Murmushin ta ɗan mayar mishi tukunna ya fice daga ɗakin. Yana nufar wajen gidan inda motar shi take. Ƙila labarin da Atifa za ta ji na Momi zai sa ta yafe mishi marin da ya mata. Zuwa ya fara ya samu Mamdud yanda ya bar shi jiya. Anis zaune sai Asad a can ƙarshen ɗakin yana waya. "Ina kwana, lafiya ƙalau Anis, ya kuka tashi, ya mai jiki?" Labib ya faɗi yana samun kujera ya zauna, ɗan ɗaga mishi kafaɗa Anis ya yi. "Lafiya muka tashi, mai jiki yana nan yadda ka bar shi. Yaya ba za mu sake mishi asibiti ba? Ka kalle shi fa. Numfashi ma fa da ƙyar yake yi, banda canja mishi da bandages da ake yi. Bana ganin wani abu na canjawa." Jan numfashi Labib yana saukewa. "Na yi wannan tunanin, ka kalle shi Anis, ina za mu motsa shi da karayar da ke jikin shi? Ko jiya na yi magana da likitan ya ce ana samun ci gaba. Mu ne kawai ba ma gane hakan." Yana rufe bakin shi Asad na dawowa ya kalle su. Sannan ya gaida Labib ɗin ya amsa shi yana ɗora da, "Da wa ake waya?" Mardiya ya amsa, ɗan ware idanuwa Labib ya bai ce komai ba. Yaya Yaya, wayar Zainab a kashe kuma wai Anis kar in kira Ishaq ko suna bacci ne, kalla agogo fa. Kamin Labib ya amsa kira ya shigo wayar shi, video call ne Zainab ta kira su. Amsawa Labib yayi yana miƙa ma Asad da ya sauke ajiyar zuciya. Kar ki ƙara kashe wayar ki, ya faɗi muryar shi cike da kashedi. Ya haƙuri ya Asad, ban sa caji ba ne ya yi ƙasa. Na kwanta, sanda na sha shi empty shi yasa na kwana. Ya jikin ya Mamdud? Zainab ta faɗi. Ƙarasawa Asad ya yi inda Mamdud ɗin yake. Yana juya kyamara ɗin ya haska mata Mamdud na tsayin minti 1. Kamin ya dawo da wayar saitin fuskar shi suka ci gaba da magana. Sai da suka gama tukunna ya ba Anis, gaisawa kawai suka ya miƙa ma Labib. Sun jima suna waya, Zainab ɗin na shirin yi mishi kuka, ita za ta dawo ta sake ganin Mamdud. Sai da ya buɗe mata idanuwa tukunna ta haƙura suka yi sallama, ya maida wayar cikin aljihun shi, kallon su Asad ya yi. Cikin jikin Zulfa ya zube. Wani irin numfashi Anis ya fidda yana rintsa idanuwan shi kamin ya buɗe su. Asad kam daina motsi ya yi, idanuwan shi kan Mamdud. Su dukansu babu wanda ya ce komai. Labib bai tsammaci amsa ba. Amma yadda suka yi shiru ɗin da yadda iskar wajen ta canja sosai yake jin duk wani iri. Ba su lokaci ya yi su gama fahimtar maganar kafin ya ce, zan tafi, ku kula da kanku. Muryar Anis can ƙasa ya amsa shi da Allah ya tsare. Duban Asad ya yi da har lokacin bai motsa ba. Asad ya kira sunan shi, okay ya faɗi ba tare da ya ɗago kanshi ba. Wani abu ya tsaye a ƙirjin Labib, bai ce musu komai ba, ya amsa yana jan ƙofar. Bai san me yake tsammani ba, yanayin su gaba ɗaya ya yi mashi wani iri. Abu ɗaya Abba zai iya tunawa a halin da yake ciki, bai fito daga tsohon gidansu ba sai bayan magariba. Sanda ya dawo gida har an yi isha'i, sai lokacin ya haɗa duka sallolin ya yi su. Ya ja jikin shi ya kwanta, zazzaɓi mai zafi yake ji a jikin shi. Tashin hankali ya sa baya jin yunwa, balle kishi ruwa, shi dai ya san abin da yake ji. Ko ya rufe idanuwan shi babu abin da yake gani sai fuskar Aisha da ta Sajida. In ya juya kwanciyar shi ya sake rufe idanuwan shi su Dawud yake gani tun suna ƙanana da kuma yadda suke da girma yanzu. Babu tunanin komai a zuciyar shi sai na yadda suka yi rayuwa duk shekarun nan kamar marayu, babu kulawar mahaifi bayan sun rasa mahaifiyarsu. Baya ganin komai sai Katib da idanuwan shi, bai da mahaifin da ya wuce Dawud. Inda zai fara yake nema, shekarun da ya yi asara suke dawowa suke damai, soyayyar yaran shi da bai da tabbas zai sake samu, yafiyarsa kan zaluncin da ya musu, haƙƙin Aisha da ƙasa ta rufe ma idanuwa balle ya roƙi yafiyarta ita da Sajida. Hawaye ko kaɗan sun ki zubo mishi balle ya samu sauƙin ɗan wuni yayi yana zub da su yau, har sai da kanshi ya soma sarawa. Duk juyin da zai yi ya buɗe idanuwan shi da kalar tunani da kuma abin da zai gani. Yanda ya ga rana haka ya ga dare, kwana ya yi cikin mawuyacin yanayi. Kwana ya yi yana tsine ma Hajiya Biba da yi mata Allah ya isa akan cutar da ta mishi. Kan kunnen shi aka yi sallar asubahi. Da ƙyar ya iya miƙewa ya shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala ya dawo ya yi sallah. Nan ya zauna yana kuka yana roƙon yafiyar Allah da kuma sakayya akan Hajiya Biba. Tun jiya da Auwal ya mata korar kare duniyar ta soma birkice mata. Hankalinta bai sake tashi ba sai da ta nufi gidan Huzai. Ta samu baƙon mai gadi yake shaida mata ai an siyar da gidan jiya. Mai gidan aka ce ta yatsarin mota ta mutu. Gawarta ma da mutane da suke cikin motar aka haɗa aka binne, duk sun yi raga-raga. Da ƙyar ta kawo kanta gidanta. Kwana ta yi tana kuka don ji take ta ko'ina duniya ta haɗu ta mata zafi.
Don haka birkice ta tashi safiyar yau ɗin nan, ga rashin bacci, ga tashin hankali, ga tsamin jiki da dukan da Auwal ya naɗa mata. Ga wata irin yunwa da take addabar da kicin ɗin da ta shiga. Duk da ta kalle ko gidan lokaci da ƙyar ta samo wata tsohuwar taliya. Electric ta kunna ta, ta ɗora ruwa a tukunya. Ta fito tana koma bedroom ɗinta. Kwanciya ta yi kan gado, sallah ba damunta ta yi ba dama. Rashin baccin da bata samu ba ya sa bacci mai ƙarfi ya ɗauke ta, ta manta da ta ɗora girki. Bata farka ba sai da ta ji ɗakin ya ɗumame da wani irin zafi na tashin hankali. Buɗe idanuwan da za ta yi ta shaƙi hayaƙi mai ƙaurin gaske da ya sa ta jin kanta ya ɗauki zafi kamar zai fashe. Kamun tari ya turnuƙe ta. Miƙewa ta yi ba shiri, hayaƙi ya turnuƙe ɗakin, fitowa ta zo yi. Tana buɗe ƙyauren, zafin wutar da ya laso ta ya sa ta komawa tana kurma ihu. Ganin yadda ko'ina na falo ke ci da wuta kamar ana zuba mata fetur. Tunda Hajiya Biba take bata taɓa sanin me ake nufi da asalin tashin hankali ba sai yau. Ihu take amma babu wanda zai kawo mata taimako. Ganin wutar na soma turnuƙowa tana nufowa ɗakin ya sa ta tsananta ihu da take, ga tari ga zafin wuta, ganin babu wanda zai kawo mata ɗauki. Ganin ita ta tsaya kurmishewa za ta yi har tokarta ya sa ta yi ta maza ta fito daga ɗakin. Sai dai me, tana jin yadda tafukan ƙafarta suka ƙware tunda ta ɗora su a kan tayil ɗin ɗakin. Numfashinta ke shirin saukewa saboda azaba. Da haka ta ci gaba da takawa tana kauce ma wutar da ke ƙoƙarin laso ta har wajen ƙofa. Tana kama don ta buɗe tana ƙone hannunta har tsokar wajen kana hangowa. Azaba kusa sa ko ihunta baya fita. Zanin da ke jikinta ne ya kama, bata gama tantance asalin inda ke mata zafi ba. Wutar da ke cinye labulen da ke ɗakin ta narka robar jikin ta zubo mata a kan fuska. Azaba ta sa ta fusgar ƙyauren yana buɗewa. Fawa ta yi ta yi waje tana murgina tana ihu, tana riƙe rabin fuskarta da robar labulen ta manne a jiki. Sama sama take jin hayaniyar mutane da suka shigo kawo ɗauki. Da tunanin duk wata dukiya da ta mallaka tana cikin gidan, duhun gaske rufe mata ido, komai na duniyar ya mata tsaye. Sanda Dawud ya shiga, su duka ukun zaune suke kan gadon asibitin suna ta hira. Ya manta ƙarshe lokacin da ya gansu cikin walwala haka. Mami, ina kwana? Lafiya ƙalau, ya kuka kwana? Ta buƙata a kunyace ya janye fuskar shi daga ta mami. Alhamdulillah. Gaishe da shi Zulfa da Tayyab suka yi. Ya kuke Zulfa, ya jikin? Na ji sauƙi, an ji mamaki la a sallame mu. Murmushi Dawud ya yana neman waje ya zauna. Zaman me za ka yi kuma ka bar 'yar mutane ita kaɗai? Ba mun gaisa ba ka gan mu? Dakuna fuska Dawud ya yi. Kai mami, ko zama ban yi ba. Dariya su Zulfa suke mashi yara su. Ina Katif? Ya buƙata. Yana makaranta, ka san Katif in bai je ba ba zai fara tambaya me yasa. Kai Dawud ya jinjina, wani lokacin Katif na tuna mashi Sajida. Ita ce ko kaɗan ba ta son abin da zai hana ta zuwa makaranta. Addu'a ya yi musu ita da Ummi, yana jin kewarsu da take manne a zuciyar shi ko da yaushe. Kallon Tayyab da Zulfa da suke hira abin su yake yi. Sosai yake kewar ganin su haka, ko dai ko bai magana ba hirarsu na mishi daɗi in suna yin ta. Sallama suka ji an yi an turo ƙofar, Labib ne ya shigo. Bayan sun amsa mishi sallamar, idanuwan shi cikin na Zulfa suka sauka. Ganin ta zaune haka ya sa shi yin ɗan murmushi da ta mayar mishi. Mami ya fara gaishewa ta amsa shi. Tukuna ya miƙa ma Dawud da Tayyab hannu. Leda da ke ɗaya hannun shi ya miƙa ma mami ta karɓa. Sannu da hidima, Allah ya albarka. Amin mami. Zulfa ya jikin? Ta ce na ji sauƙi alhamdulillah. Zama Labib ya yi kusa da Dawud. Ya Mamdud da Atifa?
Dukansu idanuwa suka zuba mashi. Zulfa da sai da cikin ta ya matsa da aka kira sunan Mamdud. Fuska tana canja lokaci ɗaya, hankalinsu na kan Labib shi yasa ba su kula ba. Tina gida ɗazu aka sallame mu, Mamdud sai godiya Allah. Bai tashi ba har yanzu, ya ƙarasa cike da damuwa a muryar shi. Kallon shi Dawud ya har yanzu akwai haushin shi a zuciyar shi, kamar bayana damuwar shi ta ba Dawud ɗin ba. Komai zai yi daidai insha Allah, zai tashi. Kai Labib ya jingina yana jin yadda rage damuwar kaɗan, kamar ya raba ta da Dawud ne. Tunda ya ga Zulfa haka hankalin shi kuma ya koma gida wajen Atifa, don haka ya miƙe yana faɗin, "Mami, na tafi, Allah ya ƙara sauƙi. Sai can da yamma insha Allah." To shi kenan, ka gaishe da Atifa, in kuma an sallame mu kamun yamma zan sa a kira a faɗa maka. Allah ya kai mu yamman, ya faɗi. Dawud miƙewa yana bin bayan Labib haɗi da jan ƙofar. El ya kira sunansa, jiyowa Labib ya yi. Tsab Dawud yake kallon shi, sai yanzu motar da ya gani jiya ta faɗo mishi a rai. Ya kuma rasa me zai ce ma Labib, ƙarancin shi a gare su mai girma ne. Har ƙarshen rayuwarsu ya san ba za su taɓa iya biyan shi ba ko yanzu. Za su fara ɗaukar nauyin shi da na 'ya'yan shi, har jikokin shi ba su isa su biya shi ba. Dan ya taimaka musu lokacin da suke cikin tsananin buƙatar. Motar da na gani El ya yi yawa, ba zan. Hannu Labib ya ɗaga mashi yana katse shi da faɗin, in har ba laifina ba ne zai shafi kyautar da na maka. Don Allah kar ka samu gardama kan ƙaramin abu irin wannan. Me amfanin abin da na tara in har ba zan iya muku abin da nake so da shi ba? Me wannan motar? A'a, kar ka ɓata min rai. Sauke numfashi Dawud yana jin nauyin girman Labib da yake sake danne shi. Ɓangare ɗaya kuma ya kasa yarda ma ya ma Zulfa abin da ya mata na ƙara girma a zuciyar shi. Na gode, Allah ya ƙara buɗi jiya kuma tare da Zulfa. Allah ya ƙara buɗi jiya kuma tare da Zulfa. Da baka nan ban san me za mu yi ba, kamar ko da yaushe da baka nan. Ɗan dafe kai Labib yayi yana kallon Dawud da ke mishi godiya, dan yayi abin shi ne ya kamata. Ko da jinin shi bai zo ɗaya da na Zulfa ba, duk inda za a nemo shi sai ya nemo. Wai me ke damun ka ne, me yasa kake min abu kamar baƙo? Rayuwar mu duka a haɗe take. Labib ya ƙarasa maganar yana juya ya tafi abin shi, ya bar Dawud tsaye yana kallon shi har ya sha kwana, tukunna ya koma ɗakin. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.